Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Donald Trump ya shiga rudani wurin fahimtar halin da ƙasarsa ke ciki sakamakon labaran ƙarya da Rasha ke yaɗawa. Ƙasar Netherlands za ta mayar wa Najeriya mutum-mutumin tagulla guda 113 da Turawan mulkin mallaka suka yi awon gaba da su. A Najeriya, rahotanni na cewa ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da dama da ke aiki a ƙasashe 109 sun shafe watanni 6 ba tare da an biya su albashi ba, lamarin da masana ke ganin zai iya rage wa ƙasar kima a idon duniya.
Kalubale ne ga shugabanni irin na Najeriya kusan cewa ba za a jira su ba, musamman lokacin da aka samu nasarar faɗaɗa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Najeriya na iya shan mamaki aka zo neman ƙuri'a, kamar yadda a baya muka riƙa faɗuwa zaɓe wajen samun wasu kujeru.
A jamhuriyar Nijar ana can ana tafka muhawara kan sakamakon ayyukan kwamitocin da suka yi nazari kan batutuwan da suka shafi sake gina ƙasar. To ko waɗanne shawarwari ne waɗannan kwamitoci suka gabatar?
Mutane sun kawo shawara, suka ce jami'an siyasa sohin da akwai a rushe su, sannan a yi lissahi ya za a yi jami'a uku ne ko huɗu ko biyar. Ya kamata a diba, bai kamata ba a ce jami'an siyasa ya koma kamar shago.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
Shugaba Zelensky ya mayarwa da Donald Trump martani game da cewar da ya yi Ukraine ce ta fara yaƙi kuma farin jininta ya ragu. Mr. Zelensky ya ƙara da cewa Rasha ta yi wa Mr. Trump ƙarya. Don haka ba zai cinikin ƙasarsa ta hanyar yarjejeniyar zaman lafiyar da za ta baiwa Amurka damar samun ma'adanai ba. Mr. Zelensky ya ce tunanin Kyiv ta biya sojin Amurka ta hanyar ma'adanan da kuɗinsu ya kai miliyoyin daloli abu ne ba mai yiwuwa ba.
Цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив.
Mr. Zelensky ya ce taron da suka yi a Saudiya game da dangantakar ƙasashensu suna da dama. To amma na tabbatar Amurka ta taimaka wa Putin wajen fitarsa daga ware shi da aka yi tsawon shekaru. Dangantaka tsakanin Ukraine da Amurka na ƙara rauni tun bayan sanarwar Donald Trump a makon da ya gabata cewar ya yi magana da Putin game da wato kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Takunkumi na baya-bayan nan da Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta ƙaƙaba wa Rasha zai shafi ɓangaren samar da ƙarfen sanholo na ƙasar Rasha. Sannan za a hana wasu tsaffin jiragen ruwa aiki da yawansu ya kai 73. Za kuma a cire wasu bankuna 13 na Rasha daga tsarin aikewa da kuɗaɗe nan take. Za kuma a haramtawa kafafen yaɗa labarai takwas yaɗa labarai a Turai. Ana sa ran sanar da takunkuman a hukumance ranar Litinin yayin bikin cikar shekaru 3 da ƙaddamar da yaƙi a Ukraine. Ana tuhumar sojojin Isra'ila biyar da cin zarafi da kuma yi wa wani fursunan Falasɗin raunuka a wata cibiyar tsare mutane. An zarge su da lakaɗawa wanda ake tsare da shi ɗin duka a gidan yarin Sde Teiman a watan Yulin bara, bayan sun rufe masa fuska tare da ɗaure hannayensa da ankwa. Fursunan ya samu muggan raunukan da suka hada da karyewar ƙashin ƙirji.
The soldiers' arrest last July led to a furious protest.
Wakilin BBC ya ce kaman wanda ake zargin ya fusata wasu ministocin gwamnati da 'yan siyasar haɗaka da suka kutsa sansanin don su dakatar da tuhumar da ake masa. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya shaidawa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio cewa ƙasarsa ba za ta amince da korar Falasɗinawa daga Gaza ba. Muhammad bin Zayed Al Nahyan na mayar da martani ne ga shirin shugaba Trump na Amurka ta karɓe ikon yankin bayan sauyawa al'ummar Gaza matsuguni. Shugaban na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya ce sake ginin Gaza abu ne da ya kamata a haɗa shi da shirin zamar da ɗorarren zaman lafiya. A ci gaba da rangadin da Marco Rubio yake a Gabas ta Tsakiya, tuni ya wato ziyarci Isra'ila da ƙasar Saudiyya. Ƙasar Netherlands za ta mayar da wa Najeriya mutum-mutumin tagulla 113 da Turawan mulkin mallaka suka sace.
An sace su ne a shekara ta 1897 daga masarautar Benin, wadda yanzu take Najeriya, inda aka rarraba su a gidajen ajiyar kayan tarihi a Netherlands. Yayin da za a rattaba hannu a yarjejeniyar dawo da kayan tarihin zuwa Najeriya a wannan rana, babban jami'in hukumar ajiyar kayan tarihi a Najeriya, Olubili Holloway, ya ce suna fatan ɗaukar wannan mataki zai zama misali ga sauran ƙasashe.
The Dutch culture minister said the restitution intensifies
Wakiliyar BBC ta ce ministan al'adu na Netherlands ya ce mayarwar ta haifar da matsin lamba ga gidajen ajiyar kayan tarihi na ƙasashen ƙetare. Mutum-mutumin tagullan ya zama ma'aunin gwaji ko ƙasashen Turai za su mayar da kayan tarihin da aka sace. Jamus ma ta fara mayar da tagullar zuwa Benin, amma gidan ajiyar kayan tarihi na London ya ce doka ta hana shi mayarwa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne da ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce Donald Trump ya shiga rudani sakamakon labaran ƙarya da Rasha ke yaɗawa. Hakan dai na zuwa ne bayan ajiyar Talata shugaba Trump ya kai wa Mr. Zelensky suka, inda yake cewa shine musabbabin yaƙin da ƙasarsa ke fama da shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mr. Zelensky na magana ne a lokacin da tawagar Mr. Trump suka iso Kyiv. Zelensky ya shaidawa manema labarai cewa buƙatar Amurka na cewa Ukraine ta maido da dala biliyan 500 na ma'adanai ba magana mai mahimmanci ba ne, inda ya ce dukkan tallafin Amurkan bai kai dala biliyan 100 ba. Ya kuma musanta hakan, inda ya ce Mr. Trump na yarda da ƙaryayyakin Kremlin.
We are seeing a lot of disinformation, and it's coming from Russia.
Ya ce, "Muna ganin labaran ƙarya da dama kuma suna zuwa ne daga Rasha. Mun fahimci hakan kuma muna da shaidar cewa Amurka da Rasha na tattauna waɗannan kuɗaɗen. Abin takaici, Mr. Trump, duk da mutuncinsa da muke gani a matsayin shugaban ƙasar da muke mutuntawa sosai, ya shiga ruɗanin labaran ƙarya."
Is living in this disinformation space.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da shawarar buƙatar yin zaɓe a Ukraine, inda ya ce karɓuwar Mr. Zelensky a wurin jama'a kashi 4 ne kawai cikin 100.
We have a situation where we haven't had elections in Ukraine.
Ya ce, "Muna da wani yanayi wanda ba a yi zaɓe a Ukraine ba, yanayin da ake cikin dokar soji, inda shugaban da ke Ukraine, ba na jin daɗin faɗin hakan, amma karɓuwarsa wajen jama'a ya yi ƙasa zuwa kashi 4. Haka ne, zan iya cewa idan suna cewa suna son zama shugabanni, za ka iya cewa mutanen na da dama, amma mutanen Ukraine ba za a ba su dama ba? Kun san an ɗauki tsawon lokaci da aka gudanar da zaɓe a Ukraine. Wannan ba tsarin Rasha ba ne, wannan abu ne da ke zuwa daga gare ni
That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
A gefe guda kuma, sabbin takunkuman Tarayyar Turai za a sa su ne kan ɓangaren samar da sanholama na Rasha da ke samar da kuɗaɗe masu yawa. Wasu bankuna 13 ma za a dakatar da su daga tsarin biyan kuɗi na duniya, kuma kafafen yaɗa labarai takwas ma za a haramta musu aiki a Turai. Za a sanar da takunkuman ne a hukumance a ranar Litinin, ranar da ke nuna shekaru 3 bayan mamayar Ukraine da Rasha ta yi.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ofishin jakadancin Amurka da ke ƙasar ya ce akwai cikakken shirin bincike wajen gano gaskiya ko tallafin da Amurka ke bayarwa na kaiwa wuraren da ake buƙata. Wannan dai na zuwa ne bayan zargin da wani ɗan majalisar Amurka ya yi cikin wani rahoto da ya gabatar cewa hukumar USAID na ba da tallafi ga al'umma, wato kuma tana da hannu wajen tallafawa ƙungiyar Boko Haram da kuɗaɗe. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Zargin a kan hukumar ta USAID ya fara ne daga bakin wani ɗan majalisar dokokin Amurka, Scott Perry, a ranar Alhamis da ta gabata. Ikirarin na Perry ya samo asali ne daga rahoton cibiyar tsaro, wata cibiyar bincike da ke Amurka. Rahoton ya yi zargin cewa hukumar ta bayar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyi da dama masu alaƙa da Boko Haram. Ƙungiyar Boko Haram ta fara kai hare-hare a Najeriya tun shekara ta 2009. Ta ɗauki alhakin kai hare-hare da garkuwa da mutane da kuma ta da bama-bamai, wanda suka yi sanadin mutuwar dubban mutane da kuma tilasta wasu miliyoyin gudun hijira.
A wata sanarwa da ofishin ya wallafa a shafin sana X, ya yi nuni da cewa Amurka ta yi Allah wadai da ayyukan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'adda a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Ya ƙara da cewa Amurka na ci gaba da aiki tare da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka wajen yakar ayyukan ta'addanci. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin Najeriya sun sha alwashin gabatar da ƙuduri a gaban majalisar dokokin ƙasar kan wannan lamari. Sanatan Najeriya Ali Ndume, mai wakiltar Borno ta Kudu, ya buƙaci gwamnatin tarayya a ƙasar da ta binciki ikirarin da ɗan majalisar dokokin Amurka Scott Perry ya yi. Ndume ya jaddada cewa wannan zargi mai girma ne a zemunu, duba da yadda hare-hare da salwantar rayuka da dukiyoyi da ƙungiyar Boko Haram ke yi a jihar Borno da sauran arewa maso gabashin ƙasar. Dama dai wasu 'yan Najeriya sun yi zargi da nuna damuwarsu kan yadda hukumar ta USAID ba ta aiki kafada da kafada da hukumomin da abin ya shafa. An kafa hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID a shekarar 1960 domin ba da agajin jin kai da tallafawa ayyukan raya ƙasa a madadin gwamnatin Amurka a kusan kowane yanki na duniya. A halin yanzu USAID tana ba da tallafi da taimako ga ƙasashe sama da 40 na Afirka. Suna aiki don inganta ci gaban tattalin arziki da inganta kiwon lafiya da samar da abinci da dai sauransu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda rahotanni ke cewa ma'aikatan ofisoshin jakadancin ƙasar akalla su 450 da ke aiki a ƙasashe 109 sun shafe watanni 6 ba su samu albashi ba. Wannan dai lamari ne da ya jefa da dama a cikinsu cikin mawuyacin halin rayuwa, musamman yadda wasu ke gaza gudanar da muhimman abubuwan yau da kullum. Ƙwararru dai na ganin cewa wannan matsala ce babba da za ta iya shafar tasirin Najeriya a idon duniya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Jami'an da lamarin ya shafa dai suna aiki ne a ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje, kuma kai tsaye suna aiki ne a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya. Wasu rahotanni da BBC bata tabbatar ba sun ce mawuyacin halin da irin waɗannan ma'aikata suka shiga ya tilastawa wasunsu ajiye aiki da kuma karɓar wasu ayyukan na daban a ƙasashen da suke. Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna ƙwararre ne a fannin hulɗar diflomasiyyar ƙasa da ƙasa.
Bisa abubuwa da yake faruwa a baya, kusan za a ce wannan ba abu ne wanda yake za a ce an saba ganin shi ba. Kada ko mu manta ko matakan da gwamnati ta ɗauka, musamman matakin dawo da jakadu kusan 83 a watan Yuli na shekara ta 2023, har yau ba a naɗa ba. Kuma a tarihi ba ni tsammanin an taɓa samun lokaci yanayi irin wannan, a ce a kusan shekara ɗaya wajen wata 8 a ce har yanzu ba a naɗa jakadu ba. In ya zamanto ofisoshin jakadanci babu kuɗaɗen ayyuka, ba albashi da sauran abubuwa na makamashi da sauransu, duk abun da ake buƙata na gudanarwa, in dai ya kasance babu kuɗaɗe, to babu yadda za a ce ofisoshin jakadanci su yi aikin da ya kamata, su ba ma ƙasa wakilci na gari, har kuma a ce wannan ya ƙara fitar da Najeriya a matsayin ƙasa da take son ta zama tana cikin masu jagorancin nahiyar Afirka ko ƙasashen duniya a ƙarni na 21.
Farfesa Tukur Abdulkadir ya kuma bayyana irin zaɓin da Najeriya ke da shi da kuma illar da rashin ɗaukar matakin gaggawa zai iya kawo wa ƙasar.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke makasashe na ƙasu waɗanda duk suke jin cewa su ba za su yi abin da ya kamata a harkar siyasa ta wannan ƙarni ba. In aka yi la'akari da yadda Afirka ta Kudu take ƙoƙari take nuna tasirinta wajen ainihin kare wasu matsaloli na duniya da kuma ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya. Yau ga Saudi Arabia, ai ba ta nahiyar Turai kuma ba ta cikin manyan ƙasashen da suka fi ƙarfin soja, amma gashi ita ce take ɗaukar nauyin kawo sulhu tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Wannan wasu ƙalubale ne ga shugabanni irin na Najeriya kusan cewa ba za a jira su ba, musamman lokacin da aka samu nasarar faɗaɗa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, aka samu wakilci na dindindin duniya ba. Najeriya na iya shan mamaki aka zo neman ƙuri'a, kamar yadda a baya muka riƙa faɗuwa zaɓe wajen samun wasu kujeru.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya akan wannan batu, amma jami'in da na tuntuɓa ya ce minista yana kan hanyarsa ta barin ƙasar. Ya kuma yi alkawarin turo mani lambar wayar babban sakataren ma'aikatar domin yin magana da shi. Saƙon da na yi ta jira har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Amma jaridar The Punch ta Najeriya ta ruwaito kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya yana tabbatar da wannan labari, kuma ya alakanta lamarin da jinkirin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 daga zauren majalisar dokokin tarayyar ƙasar. Yana mai cewa ma'aikatarsa tana aiki tukuru domin warware wannan matsalar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC A Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a unguwar Durumin Iya da ke birnin Kano, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a shirin zamu nufi ƙasar Uganda, inda wata kotu ta bayar da umarnin ci gaba da tsare wani jigon 'yan adawar ƙasar. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda yanzu haka ake can ana tafka muhawara kan sakamakon ayyukan ƙananan kwamitocin nan biyar da suka yi nazari kan batutuwan da suka shafi sake gina ƙasar. To tun jiya da shugabannin kwamitocin suka yi taron manema labarai na haɗin gwiwa, inda kowannensu ya bayyana cewa sun kammala tattaunawa da mahalarta taron, kuma a shirye suke su gabatar da rahotanninsu ga zauren taron. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gabaki ɗaya kwamitocin sun ce sun kammala aikin da aka ba su, inda kowane kwamitin ya ba da shawarwari waɗanda su ne za a kaiwa gaban babban taron da yanzu haka ke gudana a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi da ke Yamai. Kafin daga bisani babban kwamitin ya tattara shawarwarin, ya yi nazarin su, ya kuma miƙa su ga hukumomin ƙasar. Maikoul Zodi mamba ne a kwamitin da ke kula da gina ƙasa, ya bayyana mana muhimman shawarwarin da za su gabatar.
Babban shawara shine aka ce yanzu 'yan Nijar su ne ya kamata su yi lissahi yadda kaka za su yi su hidda Nijar cikin takanci. Bayan wannan aka ce akwai hukumomi da na jamhuriya da ya kamata a sa, kaman akwai wannan droit de l'homme, akwai wannan OSC kaman wanda yake kula da harkan labarai, akwai wannan da aka ke mishi assembly na transition, majalisa, wannan conseil consultatif ne za a ke mishi. Wannan kuma aka gyaro su, ga sunan yanzu za mu gabatar da su.
Game kuma da makomar jam'iyyun siyasar ƙasar da yanzu haka suka haura 150, da dama daga cikin mahalarta taron sun ba da shawarwari game da hakan.
Jami'an siyasa wanda sohin da akwai a rushe su, yanzu a yi lissahi tun dai wannan kakadai za mu yi da Nijar ya shiga, aka ce jami'oyin siyasa ne suka kawo. A ba da shekara 10, amma har yanzu ba a yanke shawara ba. Insha Allahu za a yanke wannan shawarar nan, za a diba daidai ya za a yi, mi za a ba su, wa'adi da za a ba su don su yi aiki gaba da aiki.
Akwai kuma shawarwarin da suka shafi tsawon lokacin miƙa mulki da kuma kundin tsarin mulki ya zai jagoranci wannan lokaci na miƙa mulki, sake fasalin hukumomi, dabaru da hanyoyin samar da kuɗaɗe, sake dawo da diflomasiyyar Nijar bisa manufofin ƙetare, da ƙayyade sabbin tsare-tsare na ƙasa da ƙasa amma da nufin zagewa wajen gina ƙasa, da kuma batun zurfafa gudanar da ayyukan gamayyar ƙasashen Sahel.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda hukumomin ƙasar suka tabbatar da bullar cutar Human Metapneumovirus, wato HMPV, a ƙasar, wato a karan farko. Kwayar cutar mai janyo shakewar lumfashi dai ka iya haifar da rashin lafiya mai tsanani ga mutanen da suka kamu da ita, musamman masu rauni kamar tsaffi da ƙananan yara. An gano cutar ne a jikin wani tsoho bayan gwaje-gwajen samfurori 90 da aka yi a wani ɓangare na sa ido na yau da kullum sakamakon hauhawar cutukan wato da suka shafi lumfashi a China da sauran ƙasashe a cikin watan Disamban shekara ta 2024. Ga rahoton da Muhammad Fahad Adam ya aiko mana daga Accra.
A lokacin da yake bayani a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana, Ministan Lafiya Mr. Kwabena Mintah Akandoh ya bayyana cewa an gano wannan ƙwayar cuta ta metapneumovirus ne yayin da ake fama da ɓarkewar cutar amai da gudawa da ciwon sankarau. Na tuntuɓi Dr. Sule Ali Gabas don jin ƙarin bayani kan wannan sabuwar ƙwayar cuta.
Wanga cutan da aka same shi aka confirm daga Ghana ga cuta mai suna human metapneumovirus. Wani kwari ne virus wani ba mu gani su da idonmu amma suna nan. Wani sabon cuta ne da aka gane. Netherlands cikin shekara 2001 aka samu fahimtar shi daga Netherlands. Yana nan amma ba mu sani ba, yanzu na aka gane kamar wannan kuma yana cikin wannan kwarin nan da suke kawo waɗansu cutar huhu. In ka samu wannan ciwo, ga yana baka mura, kaga hancinka na fitar yoyo, kuma ka samu zafin jiki, kana wahalan fuci, kuma kaman kana fuci na yana ƙara, abin da muke kira wheezing. Shi da wangan nan in baka nemi taimako ba ya kawo maka pneumonia. Pneumonia kuma very dangerous ne, in ba treat ba ya kashe ka. Haka wannan ciwo yake.
Wani abu da ya sanya wannan ƙwayar cuta ta zama mai barazana ga lafiya shine yadda take saurin yaɗuwa ta hanyar mu'amala, kamar yadda Dr. Ali ya yi bayani da kuma yadda za a kare kamuwa da ita.
To wanga ciwo dai kamar kan da virus duka suke dai, kana samun shi ne in wani na da shi ya zo kusa da ku, yana tari, yana atishawa, wanga na yana cire waɗansu droplet, wani miyau miyau da ke cikin iska. In ka shaki wannan zaka samu wannan ciwo. Kuma me shi in ya taba wani abu, in kai shi ne, in hannun ƙofa ko wani abu haka, kai ma ka zo ka dafi, zaka samu wanga ciwo. Ainihin abin ne kaka kusanta da wannan ciwo. Sai an ga wani na da shi, ku avoid wurin nan. Kuma wanke hannu yana da kyau sosai sosai. Komi ka taba ka wanke hannunka, komi ka taba, don ka san wanda ya zo ya taba ya wuce ba.
Ministan Lafiyar Mr. Mintah Akandoh ya kuma yi ƙarin bayani kan yanayin da ake ciki dangane da ɓarkewar cutar amai da gudawa da sankarau wanda suka ɓarke a 'yan makonnin da suka gabata. Inda ya ce an samu wanda suka kawo korafin cutar mutane 6,145, yayin da aka tabbatar da mutane 719 da suka kamu da cutar, sannan kuma aka samu mutane 49 da suka mutu sanadiyar cutar amai da gudawa. Sai dai ministan ya kammala da cewa hukumomin lafiya na ɗaukar ƙwararan matakan magance wannan cututtuka kafin su yi ƙamari ko kuma su ƙara yaɗuwa. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma za mu koma Najeriya, inda babban bankin ƙasar wato CBN ya baiwa dukkan bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasar umarnin su gaggauta fitar da dukkan bayanan da suka shafi asusun ajiyar bankuna waɗanda aka daina amfani da su na tsawon lokaci, tare da yin bayanin kuɗaɗen da ke ajiye a cikinsu da ma sauran kadarori. Inda ya umarci bankunan da su tabbatar da sun wallafa bayanan a shafukansu na intanet. A cewar babban bankin Najeriya, wannan umarni ya shafi dukkan asusun ajiyar da ba a saka ko kuma an cire kuɗi a cikinsu ba har na tsawon shekara guda. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Bayanin wanda ke kumshe a cikin wata sanarwar da babban bankin Najeriya ya fitar mai ɗauke da sa hannun Makila Akuka a madadin daraktan sashen tsare-tsaren kuɗi na bankin. CBN ya kuma buƙaci bankunan da dukkan cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar da su wallafa sunaye da bayanan masu waɗannan asusun, cika kuwa har da nau'in asusun ajiyar da ma inda bankunan suke. Kana ga bankuna ko cibiyoyin kuɗin da ba su da shafin intanet da suke wallafa bayanansu, to wajibi ne su wallafa waɗannan bayanan a kafafen abokan hulɗarsu. To ko me wannan matakin da babban bankin Najeriya ya ɗauka ke nufi? Da Murtala Abdullahi Kwara malami ne a sashen nazarin ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Matsalar account ɗin da ba amfani da su matsala ce da ɗaɗɗa, amma kuma ba abin da gwamnatin ƙasa ke yi a kanta. Saboda ana talaɓewa a ƙarƙashin wata doka da ta ba da right na privacy akan masu hudda da bankuna, amma kuma za ka ga cewa dokai ana amfani da ita ne ta baibai, wanda shi ya hana musu tun wancan lokacin a ce sun hiddo da wani tsari mai kyau wanda zai kawo ƙarshe na ƙyala account a ce ba amfani da su.
Su waɗannan asusun ajiya da kan shafe fiye da shekara ɗaya ba tare da taɓa kuɗaɗen da ke cikinsu ba, ko kuma masu su dai ba su amfani da su. Me yasa shi babban bankin Najeriya ke son a tabbatar da an wallafa bayanansu?
Kuɗi dama an yi su ne domin a yi hudatayya da su a ta ko'ina. Misali, akwai kuɗaɗen da ya kamata a ce ana amfani da su kai tsaye, kamar misali kuɗaɗen da aka ajiye a savings account. Sannan akwai kuɗaɗe wanda ya kamata a ce an ajiye su ne a fixed account, wanda suke a current account, wanda duk lokacin da kake buƙata ya kamata a ce kana da su. So idan aka samu account da yawa waɗanda ba amfani da su, kaga shi banki dole ya hakikance nawa zai aje saboda kada bukatun mutane su taso, amma kuma bai da kuɗin da zai a settling bukatun mutane. Shi dama duk in aka ce akwai dormant account, To za ka ga cewa akwai alamar tambaya. Baka da wanda zai ɗauki kuɗin shi je aje a ce bai san wannan kuɗin. So sai dai ko ya mutu ko kuma wannan kuɗin haramtaccen kuɗi ne ba a san a yi amfani da su ko don kada a gane. Ko kuma kuɗin da ake samu ta haramtacciyar hanya wanda ba a ta hakikance hanyar da kuɗin suka shigo ba. Idan ka ɗauka ƙasashen waje da wuraren da suke da seriousness akan al'amarin da ya shafi finance, yiwuwa a samu yawan dormant account ɗin da muke da su a Najeriya. In aka yi publishing sunan mutum an san yana da rai gashi, ko kuma kamfani wanda an san kamfanin yana existing gashi ya ƙi zowa ya claiming kuɗi ya bada bayanin inda ya samu kuɗin da sauran makamantansu. Kaga hanya ce ta kai tsaye a ce cewa akwai wani abu da yake yi. Ita ce za a gane ma wasu sun mutu ba a ma san sun mutu ba, kuma 'yan uwansu ba su san suna da kuɗi ba.
Kazalika, babban bankin Najeriya ya bayyana cewa dole ne bankunan su wallafa waɗannan bayanan asusun ajiyar a fitattun jaridun Najeriya masu fitowa a kullum akalla guda biyu. Masana tattalin arziki dai sun bayyana wannan matakin da babban bankin Najeriya kan ɗauka duk shekara a matsayin mai amfani, musamman a ɓangarorin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma bunƙasa tattalin arziki da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai mu nufi ƙasar Uganda, inda wata babbar kotun ƙasar ta umarci hukumomin gidan yari da su mayar da jigon 'yan adawan ƙasar, wato Dr. Kizza Besigye, da ake tsare da shi a gidan yari duk da cewa lafiyarsa na ƙara taɓarɓarewa. Iyalansa da lauyoyinsa dai na fargabar cewa ci gaba da tsare fitaccen ɗan siyasar, wanda tun a makon da ya gabata yake yajin cin abinci, na barazana ga lafiyarsa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da take magana bayan zaman kotun, Winnie Byanyima, uwar gidan Dr. Kizza Besigye, ta ce bata ji daɗin hukuncin kotun ba. Ta shaidawa manema labarai cewa ta je kotun ne da sa ran za ta tafi da Dr. Kizza Besigye gida a yau, sai dai ta ji takaici amma ba ta yi mamaki ba. Ta ce Besigye ya zama fursuna kuma garkuwa da shi aka yi. Besigye da mutumin da ake zargin su tare, Hajji Obed, sun bayyana a gaban kotu ne a Kampala domin sauraron ƙarar da lauyansa ya shigar na buƙatar a sake shi. Sai dai mai shari'an ya ce Besigye ba shi da cikakken lafiya, don haka ba za a saurari ƙarar ba. Ya kuma bayar da umarnin mayar da shi babban gidan yarin da ake tsare da shi na kusan tsawon watanni 4. An kama Besigye, tsohon likitan Shugaba Yoweri Museveni, a watan Nuwamban bara a Nairobi tare da mai taimaka masa a fannin siyasa Hajji Obed. Daga bisani aka gurfanar da mutanen biyu a gaban kotun soji a Kampala, inda aka tuhume su da laifin mallakar makamai ta haramtacciyar hanya, zargin da suka musanta. A wata muhimmiyar shari'a a watan da ya gabata, Kotun Ƙolin Uganda ta ayyana cewa saɓawa doka ne kotun soji ya saurari ƙarar fararen hula, kuma ya ba da umarnin mayar da ire-iren shari'ar zuwa kotun fararen hula. Hukuncin ya fusata Shugaba Museveni, wanda ya watsi da hukuncin kuma ya sha alwashin ƙalubalantarsa. A wani rubutu mai tsawo da ya wallafa a shafinsa na X, ya zargi kotun ƙolin da jan ƙafa kan shari'ar Besigye bayan hukuncin da kotun ya ɗauka.
Don gaida Aisha Aliyu Jafar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, to akwai da yaushe dai ana iya wato ziyarar shagon namu, shafin namu na intanet wato bbchausa.com. To yanzu dai kai tsaye ina tare da Khalifa Shehu Dokaji domin jin labaran da muke ɗauke da su a shafin namu.
To Ibrahim, a shafin namu idan an je kamar da ka kira shagon ma akwai labaran da ya shafi shagon wanda yake na ko matakin gwamnatin Najeriya na shigar da hatsi daga waje zai yi illa ga manoma. Sannan kuma akwai babban labarinmu na Amurka ta ce tana bincike kan zargin USAID da tallafawa Boko Haram kamar yadda muka ji a rahoton Umar Shehu Elleman da ya yi. Sannan kuma kai tsaye a labaran da muke wallafawa akwai labari da muka wallafa na al'umma sun fara yanke ƙauna da mulkin dimokuraɗiyya a duniya.
To.
A gaishe ka Khalifa Shehu Dokaji. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda shi Khalifa Shehu Dokaji ya shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.